أعوذ بالله القادر من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwana jama'a musulmi, ina wa 'yan uwanmu musulmai barka da taruwa wannan bagiren domin gabatar da karatu ko kuma muhadara wadda muka sanya a wannan ranar, wadda malamai magabata sun yi karatu a nan. Duba da uzuri ban samu damar hallara ba cikin lokaci, wanda wannan a gurguje ya sana zaƙulo mana waɗansu hadisai waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu su, ya karantar da mu alamomi na tashin alƙiyama da kuma bayyana dujjal a cikinsu. Waɗanda hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin cewa za a haɗu da waɗansu abubuwa guda 10 waɗanda idan suka bayyana a cikin al'umma, to a saurari zuwan bala'i da musiba a cikin wannan al'ummar. Wanda waɗannan hadisan suka haɗa da wani hadisi da manzon Allah ke mana ishara zuwa ga waɗansu Yahudawa waɗanda za su bayyana a cikin al'umma, waɗanda waɗannan Yahudawan Annabi ya ce daga cikinsu ne Dujjal zai bayyana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya khariju dujjalu min yahudiyyati Asbahan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Dujjal zai fito a cikin Yahudawan Asbahan, waɗanda waɗannan Yahudawan mutane ne waɗanda suke zaune a cikin ƙasa wadda wannan ƙasar tana da boda da ƙasashen Iraki. A cikin wannan Iraƙin akwai wasu mutane waɗanda suke Yahudawa ne, sun koma wannan bagirin sun yada zango ba don komai ba, ba don wani abu ba, sai don su ga wannan dujjal in ya bayyana a cikinsu, sai don su ga cewa dujjal ya fito daga cikinsu, sai don su ga cewa sun tsaya tsayin daka sun yaɗa ɓanna a cikin al'ummar musulmi. Wanda Annabi ya ce to a wannan lokacin da dujjal zai bayyana za a haɗu da waɗansu abubuwa, waɗansu bala'u'uka guda 10, waɗanda waɗannan bala'u'ukan su ne suke rusa al'umma, su ne suke lalata al'umma. Daga lokacin da suka bayyana a cikin al'umma, to daga wannan lokacin masiba ta bayyana. Domin manzon Allah yana cewa inna amama dujjal sinina khida'an, lalle shekarun bayyana dujjal shekaru ne na ha'inci, shekaru ne na sheri, shekaru ne waɗanda za a riƙa gazgata mutane waɗanda suka kasance masu za a riƙa gazgata mutane waɗanda suke maƙaryata, za a riƙa gazgata mutane waɗanda suka kasance maƙaryata ne na asali, sa'annan kuma za a riƙa ƙaryatar da mutane waɗanda suka kasance masu gaskiya. Bi ma'ana kenan yakzibu fiha sadiq wa yasduqu fiha kazib, za a riƙa gazgatar da mutane waɗanda suka kasance maƙaryata ne. Sa'annan Annabi ya ce wa yu'tamanu fiha al-kha'in, sa'annan kuma za a riƙa amince ma mutane waɗanda suka kasance wulaƙantattu, ha'intattu, maciya amana, macuta. Annabi ya ce za a riƙa amince musu a wannan lokacin, za a ba su amana, za a yadda da su, za a ba su goyon baya 100%. Sa'annan kuma duk inda ake neman wata al'umma, waɗannan su ne za su je su yi magana. Annabi ya ce wa ya takallamar ruwaibada, sa'annan mutane ƙasƙantattu, wulaƙantattu, waɗanda ba kowa ba, su ne za su riƙa yin magana a cikin addinin Allah. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa man ruwaibada, su waye ar-ruwaibada innan? Annabi ya ce musu su ne al-wahaisi, waɗansu ƙasƙantattun mutane, wulaƙantattu, waɗanda za su riƙa yin magana da harussan mutane. Za su hito the vocals, sun iya magana, sun iya sauti, suna da ƙara, za su rangaɗa magana, za su ɗauki hankalin mutane a cikin wannan maganar. To manzon Allah ya ce za su riƙa yin magana da harussan mutane, za su riƙa yin duk abin da za su yi ba don komai ba sai don su ga sun mulki duniya, sun riƙi dukkanin wani abu wanda ake buƙata. Wanda da hijabi natse da shiga ta musulunci, sai ka ji ya ce malama me za a baki? Saboda mi? Saboda dama abin banza mutanen banza ke kula shi. Idan ka ɗauki alewa mai tsinke, lokacin da alewa take dunkule cikin ledarta, ko da ka aje ta cikin kuɗahi da ƙuda, ba za ka ga kuɗahi na biyar wannan alewar ba, ba za ka ga ƙuda na biyar wannan alewar ba. To ta haka mata suke. Daga lokacin da mace ta fito ta bayyanar da siffar jikinta, ta bayyanar da tsiraicinta, to babu wani mutumin kirki wanda za ta burge. Duk wanda za ta ga yana roshin gurinta, sai dai mutumin banza irin ta ɗan banza.
Su ne kawai za ta riƙa burgewa, su ne za ta riƙa ɗaukar hankalinsu. Amma in dai mutumin kirki ne, to wannan mutumin kirkin ya fi ƙarfinta, ba za ta ɗauki hankali ne ba, ba za ya kula ta ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma'ilatun mumilat, sun karkace, sa'annan kuma suna jawo hankalin mutane zuwa ga wannan karkatar, suna ɗaukar hankalin mutane. Wani sanadin wannan abin yana kawo ibtila'i ga al'umma. Sanadin fitar da tsiraici yana kawo bala'i a cikin mutane. Sanadin fitar da tsiraici yana kawo lalacewa tattalin arziki. Wanda idan ka ɗauki adda'u dawa, Ibn al-Qayyim yake cewa dabbobi suna roƙon Allah ya ɗebe ma iri-irin waɗannan matan albarka, domin suna addu'a suna cewa muni alma'a ala usati bani adam, an hana muna ruwan sama saboda tsananin zunubai na 'yan adam. To saboda haka dabbobin suna wa waɗannan matan irin waɗannan babbaƙon addu'o'in, sa'annan suna karkatowa da hankalin matasa gare su zuwa ga zina. Wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa daga cikin babban abin da ke kawo zina shine yawan fitar da tsiraici. Mata suna bayyanar da tsiraicin su. Daga lokacin da kuka ga zina ta bayyana a cikin al'umma, to wannan al'umma ta saurari roshewarta. Wanda mata suna bayyanar da irin wannan tsiraicin nasu yana ɗaukar hankalin mazaje zuwa gare su. Sai ka samu yarinya ce wadda daga wannan shigar za ta koma zuwa ga harkoki na zina. Samari za ta riƙa burge samari, za ta riƙa burge samari suna roshin wurinta har ya kai zuwa suna jan hankalinta zuwa ga zina. Sai ya kasance yarinya za ka ganta budurwa kamila kamar ta ƙwarai, amma da ka binciki tarihinta sai ka ji an ce ta tsaya tare da wane, ta kwanta tare da wane, budurwar wane ce, tana tare da wane. Saboda me? Saboda zina ta yawa a cikin al'umma. Za ka tarar da yanzu a yau matan aure zina, 'yan mata zina, zawarawa zina, tsoffi zina, matasa zina, kowa zina. Zina ta watsu a cikin al'umma musulmi. Wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ba wasu habbai ne labari a cikin wani hadisi wanda Imam Bukhari ya zo da wannan hadisin. A nan ƙasa ƙasa idan ka ɗauki littafin Riyadus Salihin za ka samu wannan hadisin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zo ya yi sallar asuba, yana cikin sahabbai ne. Annabi ya juyo ya ce musu, shin ko akwai wani wanda ya mafarki a cikin kujiya? Sahabbai suka ce a'a. Annabi ya ce to lalle ni jiya na yi mafarki. Sai annabi ya fara ba su labarin wannan mafarkin nasu. Daga cikin wannan mafarkin da annabi yake ba wa waɗannan sahabban nashi labari, ya ce ya yi mafarkin an ɗauke shi, an ja shi, an je da shi wani wuri. Ya ce sai suka tarar da wata tanda an aza ta saman wuta. Wannan tandar an aza ta saman wuta. Akarmaka Allah, ina kawo kujera. Bismillah mallah, bismillah mallah, Allah bismillah. Annabi ya ce wannan tandar an aza ta saman wuta. Annabi ya ce wata kuwa na fitowa daga cikin wannan tandar, wata ƙara da wani sauti mai ƙara yana fitowa daga cikin wannan tandar. Annabi ya ce kamar tukunya ce, kamar tulu, ƙasanta yana da faɗi amma an mace bakinta. Annabi ya ce sai na je gurin wannan tulun, ni leƙa ciki ne. Annabi ya ce ko da na leƙa sai na tarar da mutane ne daga cikin al'ummata. Annabi ya ce mata da maza an sanya su cikin wannan tulun, ana yi musu azaba da waɗansu ruwa masu wari. Annabi ya ce ana tafasa su cikin waɗannan ruwan. Daga ƙarshen hadisin sai annabi ya yi tambaya, ya ce musu suwaye waɗannan na gani ana yi ma irin wannan azabar? Suka ce mai ai mazinatan al'umma kace, mazinata ne daga cikin al'ummarka. Daga lokacin da suka mutu za a ɗauki ruhinsu a kawo shi a sanya su cikin wannan tandar, a riƙa ɗanɗana musu azaba har zuwa ranar tashin alkiyama. Wanda ya kai wanda ya zina ƙwara guda, ba wanda ya zina ba ya mai da ita ɗabi'a ce ba, a'a, wanda ya zina ƙwara guda kuma wanda ya tuba. Ka saurari abin da zan gaya maka a wannan bagirin, ka saurari wani abu wanda zan gaya maka. Wanda ya zina ƙwara ɗaya ya je ya tuba daga wannan zinar da ya ƙwara guda, Allah zai yafe mai laifin ya saba mishi ƙwara guda. Wannan yariyar da kai zina da ita, ya kai mazinaci, ka tuna cewa tana da wa, tana da ƙane, tana da uwa, tana da uba, sa'annan kuma tana da miji, sa'annan kuma za ta haifi 'ya'ya. To kana buƙatar waɗannan mutanen guda biyar ga baki ɗayansu ka je ka nemi gafararsu. Ka tuba, Allah na ya zina da wancan, Allah ka yafe min, Allah ya yahi ma. Amma Allah ya alƙawli bai yafe hakkin wasu.
Saboda haka sharuɗin tuba na zina, za ka je ka samu ubanta, ya kaiwa ne, na yi zina da ɗiyarka wance, ina roƙon gafara ka ka yafe mini. In ya yafe maka haƙƙi ne, sannan ka rubuta ɗaya. Ka je wurin mamarta, na yi zina da ɗiyarki wance, idan ya yafe miki sai ka rubuta biyu. Sa'annan ka je gurin ɗan abin ga yannanta, na yi zina da ƙanwarku, ka rubuta in sun yafe maka. Ka je gurin ƙannanta, na yi zina da yayarku, idan sun yafe maka. Sa'annan sai ka jira har ta samu miji ta yi aure. Idan ta samu miji sai ka samu mijinta, na yi zina da matarka, ina roƙonka gafara. Idan ya yafe maka, sannan ka jira ta haifi 'ya'ya, sai ka same su, ka roƙe su gafara cewa ka taɓa yin zina da mahaifiyarsu. Idan sun yafe maka, sannan ka tsarkaka daga zina ƙwara guda. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ya kai wanda ka ɗauki zina matsayin sana'arka, ya kai wanda ka ɗauki zina matsayin abin, ya kai wanda ka ɗauki zina aikin yi dare da rana, ya kai wanda ka ɗauki zina abin koyi, abin sha'awa, abin burgewa. Ku saurara ku ji irin bala'in da za ku fuskanta a ranar alkiyama, wanda wallahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce annabi Allah maɗaukakin sarki ya yi tattalin bala'i da musiba ga matasa waɗanda suka kasance mazinata. Ka san wani shi zinata da matan aure yake yi. Yau babban bala'in da muke fama da shi kenan. Mutum ne zai kama hanya ya bar gari ya yi tafiya, amma lokacin da zai bar garin mata ta tana hulɗa da wani. Lokacin zai zagaya ya riƙa shiga gida ne ba tare da an sani ba, ya riƙa shiga gida ne ko kuma suna haɗuwa da ita waje. Shi zinar ma da matan aure yake yin wannan zinar. To bari ka ji yadda zaka kwashe da mijinta a ranar alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan aka tashi ranar alkiyama za a zo a yi hisabi ga waɗansu mutane a gaban Allah. Za a zo da wanda ya yi zina da matar wani. Allah maɗaukakin sarki ya ce mai wane ya yi zina da matarka a lokaci kaza a rana kaza ba tare da ka sani ba. Allah ya ce a kawo aikinka na ƙwarai ga baki ɗaya a kawo shi. Sai Allah ya ce mai mijin matar da ka yi zina da ita, Allah ya ce mai ka diba cikin ayyuka ne na ƙwarai, ka ɗibi abin da ya yi ma cikin aiki ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jiyo ya kalli sahabbai ne. Annabi ya ce musu anya kuna tunanin akwai abin da zai raga mai? Anya kuna tunanin akwai wani abu ƙwara guda wanda zai raga mai a cikin ayyuka ne na kirki? Sahabbai suka ce wallahi babu. To wannan shine fa zunubin wanda ya zina da mata aure ƙwara ɗaya, balantana wanda ya ɗauki zina sana'a ce ga baki ɗaya. Wanda kuma zinar da ake yi a yau iyaye ke taimaka ma 'ya'yansu cikin wannan zinar. Domin uba ne yake da yarinya ta kai shekara 15, aƙalla a cikin wata miji biyu zuwa uku na hito mata. Amma menene buri ne? Siyasa ta School of Nursing, ta je ta ansu kwali, ta dawo ta zama dokta, sannan ya mata aure. Sai ta je ta yi digiri, sannan ya dawo ya mata aure. To a wannan hanyar yaren 'yan mata suna hulɗanya da samari a cikin makarantun ne. Ka je duk makarantar da ka sani, ban ɗaya ma kowace ba, wallahi har secondary school, majority 'yan matan da ke lalacewa a cikin makaranta suke lalacewa ta boko. Ka je ka tarar yaya suke mu'amala da malamansu, ka je ka tarar yaya suke mu'amala da lakcarorinsu. Ka je corner School of Nursing nan da a kusa kusa tare da kai, ka je wuraren ƙarfe 9 na dare, ka ga yadda masu kuɗi ke fakawa da motoci. Yarinya da sunan tana boarding cikin makaranta, tana kwana a ciki, za ka ta ɗebe uniform, ta yi wanka, ta fito, an buɗe mota ta shiga. Idan ta je ta dawo, sai a kuma buɗe mata gate ta lallaɓa ta shiga. Wasu ma sun tsara sun shirya da masu gadi, za a buɗe mata gate lokacin da take so ta shiga, sa'annan kuma za a buɗe mata lokacin da take so ta hita. Uba ba zai aurar da 'yar shi ba, amma ya yadda a wannan lokacin ta isa ta yi soyayya, amma ba ta isa ta yi aure ba a wannan zamanin. To wanda yana daga cikin cutar da iyaye ke ma 'ya'yansu a wannan lokacin. Wanda bari in baku labarin wani uba da wata ɗiyarsa. Wata yarinya ta je ta sawa mahaifin, ta ce baba ina son kai mini aure. Yace ba zai yi miki aure ba yanzu, sai ke je ke yi digiri ke dawo. Ta ce baba ina son ka tausaya min kai min aure. Yace wallahi sai ke yi digiri. Yarinya ta je aka ta jami'a, ta fara karatun digiri har ta ƙare. Ta dawo ta roƙi mahaifinta tana son ya yi mata aure. Ya ce mata ina ke da kika kasance mai karatu mai ilimi haka, ga ki da ƙananan shekaru za ki ɓata ƙuruciyarki, ki je ki yi masters. Idan kika yi masters sai ki samu miji ki yi aure.
Ta je ta samu abokanai ne ta roƙe su, a roƙi mahaifinta ya mata aure, tana da wanda take so. Mahaifin ya ce wallahi ba zai mata aure ba sai ta yi masters. Yarinya ana nan ta jona masters, ta ci gaba da karatu. Wata rana kawai sai rashin lafiya ta kama ta. Ashe wannan rashin lafiyar rashin lafiya ce ta ajali. Aka kai ta asibiti, tana kwance ta yi watanni bisa gadon asibiti. Wata rana sai ciwon nata ya barkace, aka rasa gane kanta. Tana kwance tana kuka, tana faɗin a kirawo mata mahaifinta, a nemo mata mahaifinta duk inda yake. Aka je aka kirawo babanta, ya zo da mahaifin nata ya zo. Ta ce ma ƴan uwanta da masu jinyarta kowa ya fita waje. Mutanen suka fita. Ta ce babanta ya duko cikin kunne ne ta faɗa mai wani abu. Da baban ya duko cikin kunnuwa ne, sai ta ce mai, baba, tun ina da ƙuruciyata nake roƙonka akan ka aurar da ni, ka ƙi mini aure, har na je na yi digiri a jami'a, na koyi halayen banza, na koyi ɗabi'un banza, na ƙare makaranta, na roƙi kai mini aure, ba kai mini ba. Da ka zo ka sani masters, a cikin masters ina na ci gaba da mu'amala da mutanen banza, na zama mazinaciya. Yanzu gani ciwo ya kama ni, ina batun mutuwa, kuma zan mutu in koma da Allah ba tare da na ya aure ba. Ta ce, baba, ina roƙon Allah, in har ka cuce ni, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya cuce ka. In har ka bakanta mini, ka ƙuntata mini, ina roƙon Allah ya ƙuntata maka har ka koma gare shi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi akan wannan maganar wannan yariyar ta mutu, bata ƙara furtawa babanta kowace kalma ba, ta mutu. Mahaifin nata ya fito yana kuka, ya je ya samu wani mallami yana bashi wannan labarin. To mu diba mu ga uwayen da ke bugun gaba, ba za mu yi ma 'yan matan mu aure ba sai sun yi karatu. To 'ya'yanka nan suna ɗebe maka albarka ba tare da ka sani ba. Suna nan suna ganin laifinka, suna ganin ka hana musu jin daɗin rayuwarsu, ka tauye su, kana cutar su. Annabi ya ce to daga lokacin da zina ta bayyana a cikin al'umma, annabi ya ce to a saurari zuwan bala'i, a saurari zuwan musiba. Annabi ya ce a saurari zuwan tashin hankali. Annabi ya ce abu na gaba, ya ce an talidal amata rabbataha. Annabi ya ce shine baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Wanda wani malami ya fassara wannan maganar, ya ce abin da annabi yake nufi shine ai uququl walidain, shine yara su riga kuntata ma iyayensu, wato modern slavery. Uwa za ta haifi 'ya'ya su taso, amma 'ya'yan mata suna kallon mahaifiyarsu za ta je ta yi wanke-wanke, za ta je ta yi sharar gida, za ta je ta yi gyaran ɗaki. Idan aka ce wanci ta so ki abu kaza, ta ce mama ga wanci nan, me yasa ba za a sa ta ba? Wanci ta so ki aikata aiki kaza, mama mai ba a sa wance. Sai ka tarar da idan aka yi wanke-wanke tun na safe, yaran gabaki ɗaya ba za su sake wani wanke-wanke ba sai gobe da safe. Rana ɗaya mahaifiyar duk aikin da za a yi a gidan ita za ta yi, sannan kuma ta yadda ta aminta ta zama baiwa 'ya'yanta su ji daɗi. 'Ya'yanta ba za su iya bauta mahaifiyarsu ba. Saboda me? Saboda kawai uwar ta kyauta musu. Annabi ya ce to daga lokacin da kuka ga uwaye suna bauta ma 'ya'yansu, aikin da ya kamata a ce yara ke yi, amma sai ya kasance uwayensu ke musu wannan aikin, annabi ya ce to a saurari zuwan musiba, a saurari zuwan bala'i. Wanda wallahi bala'in da yara mata ke jawowa saboda kuntata ma iyayensu, wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Wanda ka lura ka gani a cikin iyaye ma, baka taɓa jin mahaifiyarka mace komin yawan ku ba ta buɗe baki ta ce ka ce ta yi maka kaza, ta ce ma ai ba ni ɗaya gare ni, ba kai ɗaya gare ni ba. Amma mahaifinka fa, da ka je ka same shi, ba dan Allah ina son a taimaka a yi mini abu kaza, ba kai ɗaya na haifa ba, akwai wani, akwai wani, akwai wani, saboda haka ba zan iya ba. Amma mahaifiyar ku in kun kai ku 1000, ka zo ka same ta, mama ina son kaza, to hankalinta da tunaninta a kanka yake, za ta mance da duk waɗancan gabaki ɗaya, muradin ta daga ta faranta ma, muradin ta daga ta kyautata ma. Wannan abin ya tuna min da kissar wani yaro wanda malamai suka kawo a cikin littattafansu. Yaro ne ya je gurin wani boka. Da ya je gurin bokan ya ce mai, ina son ka mini kuɗi in kasance mai dukiya, ina son in tara naira da dala, in fi kowa kuɗi a cikin matasanmu, ina buƙatar manya-manyan gidaje, ina buƙatar manya-manyan motoci, ina buƙatar more rayuwa. Bokan ya yi shiru, ya ce za ka samu biyan buƙatunka, Za ka samu jin daɗin rayuwa, za ka samu duk abin da kake so, in dai kuɗi ne daga yau ka ƙare da matsalarsu. Ya ce amma ina son ka kawo mini abu ƙwara guda. Menene wannan? Ya ce mai i'tini bi fu'adi ummuka ya fatan tajidu dananir wa dirahim wan naqad. Ya ce ya kai wanga saurayin, ka je ka zo mini da zuciyar mahaifiyarka. Tajidu dananir, za ka samu dinari, wadda rahimu da dirhamomi, wan naqad da kuɗi masu yawa, za ka samu naira da dala, za ka riƙa fantamawa. Yaron ya ce babu wata hanya, bokan ne ce babu wata hanya sai wagga. Yaron ne koma gida, ko da ya koma gida mama ta gane shi jiki ne duk ya mutu. Ta ce wani ka ci abinci? Ya ce mata a'a. Ta je ta samu wani abu ta haɗa mai, ya wuce ɗakinta. Ashe lokacin da ya shiga cikin ɗakin ya samu wata yuƙa barhu ya sa cikin jiki ne. Mahaifiyar na shiga ya daɓa wa mahaifiyar wuƙa ga zuciyarta, ya buɗe ƙirjinta ya ɗauki wannan zuciyar. Yaron ya riƙa sheƙawa da gudu, yana gudu yana himma. Duk wanda ke son duniya babu abin da ba zai iya yi ba a kanta. Yaron ya riƙa kaketa idanun mutane, yana gudu yana sauri, ya sheƙa ya je ya cimma wannan bokar, ya kai mai wannan zuciyar ta mahaifiya ce domin ya samu jin daɗi na duniya. Yana gurin wannan gudun sai ya yi tuntuɓe ya faɗi. Lokacin da ya faɗi sai ya gwagwalje ga jiki ne, wannan zuciyar ta mahaifiya ce ta faɗi ga ƙasa, ta baɗe da ƙasa ga baki ɗayanta. Ya ce lokacin da ya gwaggwalje ya tashi ya ga jiki ne ko ina gashi na gwaggwalje, baki ne ya fashe. Ya yi haka ya ɗauki zuciyar ta mahaifiya ce, sai ya ji daga cikin zuciyar ta mahaifiyar tashi ana magana ana faɗin ya kai ɗana, in jin dai baka jimu ba, tashi diba jikinka a gani, in jin baka yi rauni ba, tashi ka ɗauke ni ka kai ni a baka jin daɗi, ka kai ni a faranta ma, ka kai ni ka samu dukkanin wani abun da ake so na duniya. La hawla wala quwwata illa billah. Mahaifiya ce fa wannan. Don shi ne wallahi Allah madaukakin sarki yayi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani a cikin wani hadisi. Akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana kira ne Harisa. Kadiba cikin littafin Hibbatul Akhlaq fi Tahzibil Hibbatul Akhlaq fi Tahzibil Akhlaq, ina ganin kamar haka sunan littafin yake. Malamin ya zo da wannan hadisin, yake cewa wani sahabin manzon Allah ne ana kira ne Harisa. Wannan Harisan ya kasance bawon Allah daga cikin bayan Allah, sahabbai na gari. Sai ya daɗe bai je majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga kwana biyu bai gane shi ba. Yace musu ina Harisa? Suka ce ai ya Rasulullah baya da lafiya. Annabi ya ce to mu je mu diba shi mana. Sahabbai an ka tashi da manzon Allah an ka je gidan su Harisa. Ko da aka je sai aka tarar da Harisa kwance cikin rashin lafiya mai tsanani. Annabi ya kalli Harisa ya ga lalle tabbas wannan ciwon ba zai ba Harisa ya tashi ba. Annabi ya ce ya Harisa, ka ce la ilaha illallah. Harisa ya ce wallahi ba zai iya ba. Annabi yayi ya ce la ilaha illallah. Harisa ya ce wallahi ba zai iya ba. Annabi yayi ya ce la ilaha illallah. Harisa ya ce ba zai iya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Harisa, me yasa ba za ka yi kalmar shahada ba? Me yasa ba za ka yi kalmar shahada ba ya Harisa? Ya ce ya Rasulullah, na kasance ba ni biyayya ga mahaifiyata. Annabi ya ce aje a kira mahaifiyata. An ka zo da mahaifiyar Harisa. Annabi ya roƙe ta, ya ce ki yafe ma ɗanɗanki ya samu rahama Allah, ki yafe mishi kafin mutuwa ta ɗauke shi. Ta ce wallahi ba zan yafe mai ba. Annabi ya roƙe ta ce wallahi ba za ta yafe mai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jiyo ya ce ya Harisa, ka daure ka ce la ilaha illallah. Ya ce wallahi ya Rasulullah ba zan iya ba. Annabi ya ce mai saboda mi? Ya ce mai baina yadayya jabalun minan nari kullama aradtu an aqula la ilaha illallah. Gaba gare ni ina ganin ina tsakanin waɗansu manya-manyan duwatsu na wuta, duk lokacin da na yi yunƙurin faɗar wannan kalmar sai in ga kamar waɗannan duwatsun za su matse ni a guri guda. Annabi ya ɗaga hannuwa ne ya roƙi Allah, ya ce ya Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, ina roƙonka ka saki harshen Harisa, ka ba shi dama ya yi la ilaha illallah ya samu rahamarka. Allah maɗaukin sarki ya turo mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala'ika Jibril ya ce ya Rasulullah, Alhaqqu yuqri'uka salam, shine Allah madaukakin sarki yana aiko maka da sallama. Wa yaqulu, yana ce ma, tanzuru ila annaka azzu halqi, shin kana ganin cewa kai ne mafi ɗaukaka a cikin halittuna? Kana ganin girman ka na zaman ka kafi kowa a cikin halittuna ya Rasulullah? Kana ganin cewa zaka iya roƙona in yafe mai? Allah ya ce mai wallahi fa bi izzati wa jalalati. Allah ya ce wallahi ina rantsuwa da izzata da buwayata. Allah ya ce wallahi la radita anhu illa ba'da rida walidatihi. Allah ya ce wallahi ba zan yafe mai ba har sai mahaifiya ta yafe mai. Wallahi in ba ta yafe mai ba, ba zan taɓa gafarta mishi ba. La haula wala quwwata illa billah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne fa wanda Allah ya fi so fiye da komai. Mawaƙi ya ce fa shaqqa ismuhu min ismihi fazul arshi mahmudun wa haza muhammadun. Yace Allah ya cago suna ne daga suna ne. Allah ya cago sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga cikin suna ne. Yace fazul arshi mahmudun, ya ce wa haza muhammadun. Yace sunan al'arshi shine Mahmud, sunan Ubangiji. Yace shi kuma wannan sunansa Muhammadu. Amma yau ga annabi yana addu'a, Allah ya ce mai wallahi ba zai yadda ba sai da yadda wani. Haka annabi ya haɗa da sahabbai ne sun ka ci gaba da roƙon mahaifiya ta. Ta ce ya Rasulullah, na yafe mai. Tana faɗar wannan kalmar yayi kalmar shahada ya cika. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wallahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da bamu bayani. Annabi ya ce idza zaharatul qai'an, idan mata mawaka suka bayyanu, aga irin su Nicki Minaj, irin su Cardi B, irin su Dijangala, irin su Fati Washa, irin su Fati Muhammad, irin waɗanga mawaƙan da kuke gani mata. Annabi ya ce idza zaharatul qai'an, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan irin waɗannan matan na fina-finai ga baki ɗayan suka bayyana, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a saurari zuwan bala'i, a saurari zuwan musiba. Annabi ya ce wal mu'azib, da kayan kiɗe-kiɗe da bushe-bushe irin su piano, irin su ganga, irin kayayyakin kiɗa waɗanda akwai yanzu, waɗanda wani saboda ƙin manzon Allah zai je cikin studio a sa piano, a sa jita, a sa ganga, a sa kalangu, a sa garaya, a kiɗa mai wai da sunan yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda ya rena manzon Allah, saboda ya rena matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A sa kiɗi ana rawa, ana faɗin hadara ta yi girgiza. Wallahi za a girgiza ku a cikin wutar jahannama ranar alkiyama. Annabi ya ce to daga lokacin da aka ga iri-irin waɗannan almu'azib, kayan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da bushe-bushe sun bayyana a cikin al'umma, annabi ya ce to a saurari zuwan bala'i. Annabi ya ce wa shurbatul khumuri, sa'annan kuma aka riƙa shan giya nau'i daban-daban, wanda in nace giya ba wai sai normal giya wadda aka ɗauka ta ruwa a ɗaga a sha ba. A'a, akwai abubuwa waɗanda suka ƙunshi giyar waɗanda suna bugarsuwa. Akwai irin su Exaflon, magunguna waɗanda aka sha da sunan maganin majina, kayan maye, irin waɗannan maganukan dukkaninsu akwai giya a cikinsu. Da irin wannan taba sigari ga baki ɗayansu akwai giya a cikinsu. Wanda idan ka je ka samu masu wankin gawa, ka tambaye su wahal da suke sha wurin wanke gawar ɗan sigari. Duk wanda ya mutu yana shan sigari, to gawa ce in an ɗauki turaren duniya an sa mata, wallahi ba za ta daina wari ba. Sannan duk wanda ya mai wankan gawa zai iya sati ɗaya jiki ne na ƙaurin gawar wannan mutumin. Sannan zai riƙa aman wannan gubar ta wannan tabar, zai riƙa amanta har izuwa inda aka turbuɗe shi. Saboda cikin wannan sigarin akwai wata ƙwaya wadda ake kira ethanol. Cikin wannan ƙwayar ta ethanol ita ce ake sarrafawa ta bada alcohol. Duk wata giya ta gani duniya sai da aka samu wannan ethanol ɗin cikinta, sannan aka yi ga samun alcohol. To a cikin wannan sigarin akwai wannan ƙwayar wanda gabaki ɗaya duk abubuwan sabon Allah a duniya babu wani sabo wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗebe mai albarka so 10 in ba giya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anallahu al-khamra, ɗaya, Yace wa sharibaha biyu, wa saqiha uku, wa ba'i'aha huɗu, wa mubta'aha biyat, wa asiraha shidda, wa mu'tasariha bakwai, wa hamilaha takwas, wa mahmulata ilaihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai da ya magiya tsinuwa guda 10. Annabi ya ce Allah ka tsine magiya albarka. Annabi ya ce da mai shanta da mai shayar da ita, wanda shi in an ka je club shi ka zubo ta ya kawo muku, annabi ya ce shi ma Allah ka ɗebe mai albarka. Sannan da mai sayanta, annabi ya ce Allah ka ɗebe mai albarka. Da mai sayar da giya, annabi ya ce Allah ka ɗebe mai albarka. Da mai tuƙa giya, annabi ya ce Allah ka ɗebe mai albarka. Da wanda aka tuƙa mai giya, annabi ya ce shi ma Allah ka ɗebe mai albarka. Da ɗan dakon giya, annabi ya ce Allah ka ɗebe mai albarka. Da mai lodin giya da mai jidda lodin giya, duk annabi ya ce Allah ka ɗebe musu albarka. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Duk cikin abubuwa na sa'a ma Allah babu wani abu wanda annabi ya mu irin wannan la'anta ga baki ɗayanta. To annabi ya ce za a riƙa shan giya nau'i daban-daban a wannan lokacin. Giya za ta zama ɗabi'a ta mutane, za ta zama abin sha ga mutane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wa yaqbadul ilma. Annabi ya ce za a ɗauki ilimi, bi ma'ana za a ɗauki ilimi bi qabdil ulama, za a ɗauki ilimi da ɗauki malamai. Annabi ya ce duniya ba za ta tashi ba har sai waɗansu malamai sun bayyana suna halattar da sanya hariri. Malamai suka ce waɗansu mutane, waɗansu malamai ne za su bayyana waɗanda za su riƙa halatta abin da yake haramun, abin da yake makaruhi na, za su riƙa ƙoƙarin ganin cewa sun mai da shi wannan abin matsayin ma addini. Waɗanda za ka gane su suna ƙawa da karatu amma kuma jahilai ne, saboda a wannan al'umma tamu akwai karatu. Wani idan ka shiga labirari ite za ka tarar da littafi sama ga littafi ƙwara 1000, kuma duk ya karance su. Amma idan ya yi wani abu zai yi aikin da jahili wanda bai ƙare Majma'ul Bahrain ba zai yi shi ba. Kaga an ɗauki ilimin an bar karatu. Don shi za ka ga a yau babu wani malami a Najeriya wanda ba a samu wani ya fito yaro matashi ya ƙaryata wannan malamin ba, ya jahilta shi. Yaro ne za a gani ya yi Umdatul Ahkam, ya ƙara Bulugul Maram, sai ya cima malamin da tun shekara 20 da na wuce baya ya ƙara karantar da kutubu sitta, sai ka je yana suka ta yana ɓaci ne a teburin mai shayi fa, wanda yana iya wata 8 bai bi wurin makaranta ya wuce ba, amma shi ne zai zo yana sukar malaman da suka karanta littattafai nau'i daban-daban, yana ja'in ja da malaman addini, ko kuma ya halarci alƙur'ani alaran mana in ya rangada sauti ko ina murya ce za ta kai. Amma kana tsayar da shi kace mai sallah ce, yaya za a yi a gyara ta, sai a fara dawara ai an kai yana ainan, saboda ya halarci ƙur'ani amma mi bai da addini, bai karanci addini ba. Wani daga cikin alamomin waɗannan malaman, annabi ya ce masa bai ne a ƙarshen zamani waɗansu makaranta alƙur'ani za su zo. Annabi ya ce in kun ga karatun alƙur'anin su za ku raina karatunku. Annabi ya ce amma karatunsu ba zai wuce maƙogarinsu ba. Qira'atuhum la yujawizuhunna ma aqratuhum. Annabi ya ce ƙur'anin su da sautin su, annabi ya ce ba zai wuce maƙogarinsu ba. Ƙur'anin ya zama na ƙawa ne kawai, babu wani abu wanda ƙur'anin zai yi musu. Annabi ya ce wa yabqa shuha. Annabi ya ce sa'an nan kuma rowa za ta wanzu a cikin al'umma. Za a riƙa rowa, ba za a iya taimaka ma addini ba, ba za a iya tallafa ma addini da komai ba, ba za a iya ba wa addinin musulunci komai ba. Mutane sun tara dukiya kamar ta kashe su, amma ba za su iya tallafa ma addinin Allah da wani abu ba. Wanda ka koma lokacin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sahabban sun bayar da lokutansu, sun bayar da ƙarfinsu, sun bayar da lokacinsu, ba don komai ba sai dai su ga sun gina wannan addinin. Annabi ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai zo ya bawa addinin Allah rance, ya bawa Allah rance, Allah madaukakin sarki ya linka mai abin da ya ara mai a ranar alkiyama. Sahabbai sun ka ce wala zama bai gane mu ba, sun ka wace fadar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka fara yawo, wanga ya shiga gida ne ya gani mi gare shi.
Wani sahabin ya je gida ne ya samu mata ce, me muke da shi a gidan nan? Ta ce mi gare mu, ɗan gari ne ɗan kaɗan rage ga can, shi ne nake jira an jima in tuƙa mu ci ni da yara, da ni da kai da yara. Ya ce mata to wallahi Allah na buƙatar rance, ba za mu ci garin nan ba. Ya ɗauko wannan garin ya kama annabi, ya ce ya Rasulullah, ba mu mallaki komai a gidanmu ba in ba wanga gari ba, kuma gashi na bawa Allah rance ne. Wani sahabin ya je burkuta bai samu komai ba in ba ƙwararrun dabino ba. Ya ce ya Rasulullah, wannan shine abinda na mallaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai Allah na godiya. Wani sahabin ya samu mata te, ya ce mata me muke da shi? Ta ce ba mu da komi gidan ga in ba surar da asa ya gare mu ba. Ya jawo ta, ya hito, ya jawo gida ya ruhe, ya kai ma annabi ya ce ya Rasulullah, ba mu mallaki komai ba in ba gidanmu ba, mun bayar da shi saboda wurin ɗaukar kalmar Allah. Abubakar na can, Umar na can, suna can wurin ƙoƙarin su ga sun ɗauko abin da za su kawo wa su tallafi addinin musulunci da shi. Umar ya ce wallahi sai na yi shi Abubakar aikin alkhairi a yau. Umar ya je gida ne ya tattara duk abin da gare shi an ka raba biyu, ya tattara dawaki, duk abin ga tumaki, bayi, hakkon nan wanke wanke da komi da komi, duk abin da yake dukiya sai da Umar ya raba shi biyu kawo gaba annabi ya zube. Annabi ya ce ya Umar, mi ka baro ma iyalinka? In ka kwashe wanga abu ka basuwa, mina na ka baro ma iyalinka ya Umar? Ya ce na baro musu Allah da manzo, ya ce na baro musu rabin abin da ni kawo ya manzo Allah. Annabi ya ce mai Allah na godiya. Wallahi ana zaune sai an ka hangi kura ta he. Abubakar ya tattara komi da komi, ya tattara dukkanin abin da a cikin gida, ya koro da bayi da kowa, ya kawo gaban manzo Allah ya zube. Annabi ya ce ya Abubakar, mi ka baro ma iyalinka? Ya ce ya Rasulullah, na baro musu Allah da manzo ne, Allah da manzo ne sun ishe su. Ana gudun sai ga Usman bin Affan, wanda fi kowa kuɗi daga cikin sahabban annabi, ya zo gaban manzon Allah da jika, ya zube sule 1000 gaban manzon Allah, kamar ka zube naira biliyan guda gaban mutum. Ya zube su gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya kalli waɗannan kuɗaɗen ya miƙe tsaye. Annabi ya ce ma yi uzika ya Usman? Annabi ya ce wallahi babu abin da zai ƙara cuta ma ya kai Usman. Mala'ikun da ke rubuta sabonka sun keta takardunka, an karya alƙalaminka, duk aikin da ka aikata ma Allah ka sha, ka je kawai an yafe ma. Don shi wallahi duk wanda bai ganin waɗannan sahabban da gashi ba mu ganin girma ne. Da ya kasance duk kana zagin sahabbai, baka ganin kansu da gashi, baka ya daga musu kafa, to wallahi mu babu ruwanmu da kai, babu abin da muka ganin ka da shi in ba zindiki ba. Domin mu aqidan mu aqidan ahlus sunna ce. Waɗannan sahabban su ne abin koyin mu, suna koyi da manzon Allah, muna koyi da su, muna koyi da abin da suka karantar da mu. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, rizqal huda man lil hidayati yas'alu, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, la yasani anhu wa la yatabaddalu. Yace hubbu sahabatu kulluhum li mazhabun wa mawaddatun qurba biha atawassalu. Yace wal kullihim qadrun wa fadlun sadi'un. Yace lakinna mas-siddiqu minhum akbaru. Yace wa qulu qala Allahu jalla jalaluhu wal mustafa al hadi wa la ata'awwalu. Wa qulu qala Allahu jalla jalaluhu wal mustafa al hadi wa la ata'awwalu. Wa qulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu. Yake cewa abinda yake mala ayi hankuri ka karanta shi ne shi kai wurin yawo. Yake cewa hujja mu aqidan mu, duk mai tambaya akan aqidan mu, yace to ka to in kana tambaya akan aqidan mu ka to mu faɗa ma. Yace in har shari'a kake nema to Allah ya azurta ka da wannan shari'ar. Yace ka saurari magana ta gaskiya wadda ba zan canza ta ba, zan hurhura ta ba. Yace to sun sahabbai, sun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ita ce aqidan mu. Sa'annan ba za mu ruhurar da wannan aqidar ba. Za mu karanta maka Allah ya ce, annabi ya ce. Za mu karanta maka aya, mu karanta maka hadisi. Babu ruwanmu da waƙe-waƙe. In an ka ce ma Allah ya ce kaza, ya ce wa izastadallu ya qulu qala al-akhdalu. In kai mai nuni da cewa Allah ya ce kaza, sai ya ce ma ai mawaƙi ne cikin littafi kaza ya ce kaza, sai ya kawo ma baiti. Ka ja mai aya, ka ja mai hadisi, sai ya ce ma wani mawaƙi ya ce kaza. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi waɗannan sahabban su ne suka gina wannan addinin.
Su haka kawo addini har yau da muke yi ne, wanda wallahi in kana son ka san su, ka koma cikin Suratul Ahzab, ka tai cikin wannan surar ka ga yadda suka yi gwagwarmaya. Wani sahabin Annabi ana kira ne Anas ibn Nadar. Allah madaukakin sarki ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahaba wa minhum man yantazir. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Sahabbai suka ce wannan ayar tana muna kaikai a cikin zuciyarmu. Akan wa wannan ayar ta sauka? Wa ya zo da wannan ayar? Akan wa take aiki? Anas ibn Nadar bai samu halartar yaƙin Badar ba. Ya ce wallahi in Allah ya kai mu yaƙin Uhud sai Allah ya ga abin da za a aikatawa a wannan guri. An ka je gurin wannan yaƙin, sahabbai na tsaye kowa da takubba ne. Ya kalli sahabban Annabi ya ce musu wallahi inni ajidu rihul jannati tahta Uhud. Ya ce wallahi nan da nake tsaye ina jin kamshin aljanna na zagayowa ta bayan dutsen Uhudu. Sahabbai sun ce tun nan mun kasan zai shahada a wannan yaƙin. Ya shiga aka gwabza yaƙi da shi, ya buga aka bugai, ya sara aka sarai. Ko da aka ƙare yaƙi aka zo aka ma rasa gane gawa tai, sai da aka je aka samu ƴar uwa ta zo ta bincika gawa tai. Ko da aka diba a jiki ne an samu sara sama ga sara 80 ga jiki ne, tsakanin halbi da kibiya da suka da mashi da sara da takobi. Annabi ya ce musu, suka ce suna tunanin cewa fa wannan ayar ta sauka ne akan Anas ibn Nadar. Wani sahabi ya ce mu dai je mu tambaye manzon Allah. An ga ce wa sai tambaye Annabi fassarar wagga aya. Sun ga ce mu samu wani bakayin balarabe mu tura mai. An ga samu wani bakayin balarabe an ga tura mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya Rasulullah, ka gaya muna waye wannan ayar ta sauka a kai ne, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Annabi bai tamka mai bai ƙyale shi. Annabi shiga masallaci an kai sallah an haƙari. Ana ƙari sallah Annabi ya fito, sai ga Talhatu bin Ubaidillah ya shigo kwana. Annabi ya ce ina wanda yake tambayar akan wa wannan ayar ta sauka? Baƙayin balarabin ne ce ya Rasulullah gani. Annabi ya ce to man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batnil ard fal yanzur ila Talhatu bin Ubaidillah. Annabi ya ce duk wanda ka so ya ga dan aljanna yana tafiya bisa doron kafafu ne, Annabi ya ce wallahi ya dubi zuwa ga Talhatu bin Ubaidillah. Annabi ya ce in kana tambaya to gare shi wannan ayar ta sauka. Mi Talhatu bin Ubaidillah yi wurin yaƙin Uhudu? Ana wurin wannan yaƙin wasu arna suka ma Annabi zobe, su sara Annabi ya sara. Wani katon kafiri na can gehe ya hangu manzon Allah ya ba da baya, ya ɗan mashi ne ya jeho ma Annabi shi. Talha na juyowa ya ga mashi nan bai nufi ba in ba Annabi ba. Talha ya tumai kara hannu ne, mashi ya laƙe ga hannu ne. Aka koma ɗana mashi na biyu, aka koma jehawa, Talha ya sake kara wannan hannun nashi. An ka sake ɗaga mashi na uku, an ka jewa, Talha ya sake kara hannu ne. Wallahi ko da Annabi ya juyo, mala'ika Jibril ya sauko ya ce mai ya Rasulullah, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mutane mu'minai akwai waɗansu zaratan mazaje waɗanda sun sai da rayukansu, wasu kuma jira suke su ba da dama, wasu jira suke su samu dama domin me? Domin su taimaki addinin Allah su samu tsira. Wa ma baddalu tabdila, Allah ce ba su ruhura addinin Allah ruhurawa ba. Gashi muna da karatu mai tsawo kuma ana nuna min lokaci tun ɗazu, saboda haka za mu dakata a wannan bagiren. Ko a ƙara mana minti 10 za mu dakata a wannan bagiren. Idan Allah ya sake haɗa mu da ku wani sati, karatun yana da yawa, na yi lattin zuwa, amma da ba don haka nan ba da gaskiya mun sa karatu mai yawa a wanga bagiren, amma dai haɗuwa ta gaba sallallahu alaihi wa sallama. To in kana son ka san waɗannan sahabban, kar ka yadda ka ji mun sa wannan lakcar baka halarta ba, kar ka yadda a sa wannan lakcar baka saurare ta ba. Wallahi za ka rena addinin da kake yi, za ka rena irin musuluncin da kake yi. Wallahi wani sahabi in mun ka gaya ma tarihi ne da kanka za ka kai kanka wajen an zo lahira, dan ka san kai ina ba ko cikin musulunci yake ba. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Barakatu. Mala Abdurrahman, muna godiya da wannan karatu da aka yi muna. Kayi ƙari har na minti 20 bisa ga lokacin da mun kaɗi ba. To alhamdulillah, karatu ya yi karatu. Da yake lokaci ya riga ya ja, babu lokacin yin taliki, za mu dakata nan. Kamar yadda Mala ya faɗa, za a sake dawowa a ƙarasa wannan karatu da aka fara insha Allahu ta'ala. Wanda ya samu dama sai shi dawo, za a yi sanarwar lokacin da za a yi wannan karatu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.